Abdulrahman waye? Abdulrahman Isa. Wannan kayan da aka same ka yau da shi, ina ka fito da shi?
Da Nasarawa.
Nasarawa? Nasarawa ina?
Nasarawa.
Nasarawa Poli. A cikin Nasarawa Poli ko a cikin garin Nasarawa?
A cikin, a dai ƙauyen Nasarawa.
Ƙauyen Nasarawa. Wa ya baka wannan kayan?
Abubakar Ɗan
Ɗan Fulani. Me ya ce ka yi da shi?
Ya ce in kai min mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa. A ina?
Tsaika.
A Tsaika. To. Tun yaushe ne ka fara wannan sana'ar?
Wannan dai shine na biyu. Wanda ƙanin mahaifina ya yi mun magana daina. Tana daina ɗin ne shi wannan Ɓaleri ya zo in je in ɗauko mai wasu takan na ce ba ni zuwa ne, shine sai ya aza ma gidan mu kuɗi. Ya nuna sai mun biya kuɗi ko kuma in je in ɗauko. Ba kuɗin da za a bashi, wanda muna da kuɗin ne za mu bashi ya ƙyale ni. Na tun da ƙanin mahaifina ya ce in bar wannan ɗin.
To lokacin da ƙanin babanka, yayan babanka, ya ce ka bar wannan sana'a, me yasa baka daina ba?
Na daina.
To ya aka ka dawo kuma yanzu?
Shi dawowar da ne ai ina gaya ma na ya ce dole sai mun biya kuɗi ko kuma mu bar nan garin namu. Ko mu biya kuɗi ko mu bar wannan gidan namu. To shi ne sai an ka ga ba halin kuɗin, to kuma tun da na ɗauko na farko in koma ai in ɗauko. To sai na ƙi koma, sai an ka ban kuɗin mota ne je Nasarawa. Da Nasarawa can na samu mashin ina kabu kabu. Ina kabu kabu sai mun ka sabu da wannan shi Abubakar ɗan Fulani. Shi yake ce mun, "Kai ɗan ina ne kai?" Sai na ce ni ɗan Shinkafi ne. "Ɗan Shinkafi ne kai?" Na ce ni kuma sai ya ce mun shi kuma ɗan Tsaika ne. Ya ce ɗan Tsaika ne kai? Ya ce in ce to ni Zurmi nake.
Kace Zurmi kake?
Ni Zurmi nake. Amma ɗan Mashina ne, Zurmi Ƙarfi. Ɗan Mashina ne. Idan Allah in ka tashi tafiya gida, da na nuna mai tafiya ta ta mutu. In ka tashi tafiya gida, ina da saƙon manja da zan baka ka kai ma mahaifiyata. Da ka zo ka ce ina wance gidan su Abubakar ɗan Fulani, za a kai ka. Da ka ba ta ita kuma ta san
wanda za ta je ta ba.
Eh, ta san ko dai in ji wani. Sai na ce to shi ke.
To shi ma har uwar tashi ma ita ma ɓarauniya ce, za a kawo mata ammunition ta je ta ba ɓarayi a cikin daji. Yanzu kai ne ka ɗauki wannan ammunition ka sa cikin manja?
A'a. Haka nan ya bakan shi cikin galan. Amma domin Allah a yanda na riƙa galan ɗin, kowa ya riƙa wannan galan, bai tunanin ya ce manja ɗaya ne.
Saboda nauyin.
Saboda nauyin da ake ga galan.
To, tun da har ka san cewa tsakanin da Allah, tsaya mana.
Sai ya nuna
Ka san cewa daga jin nauyin abun ka san cewa ba manja bane kawai. Me yasa baka gaya mai cewa ni fa na fahimci wannan abun ba manja bane kawai a ciki, ni ba zan tafi da shi ba?
Sai ya nuna man tun daga yayana in yi gada in bari ya sani.
Yayan shi?
Ce a'a, yayana.
Okay, yayanka, okay, wanda yake can Toto.
Eh, sai na ce a'a, gada ya sani. To kana nuhin mina ne? Sai ya ce mun manja ne. Amma ai ya san in nan gwada ma yayana yana iya hana ni. Gada in gwada ni. Sai na nuna mai to gaskiya ba ni taya da shi. Sai ya nuna man to bare ko 10,000 ne ya bani, sai na ce mai a'a, ni ba ni ansa kuɗinka a matsayina na tare da kai ba abin da ban iya yi. Sai ya ce to Allah in dai taimaka in ta mai da shi. Na zo Tsaika na ce ina maman Abubakar ɗan Fulani, za a kai ni waje. Ya saka ni mota Mun ka tafi. Mun ka zo Abuja, nan Abuja mun ka kana yau mun ka wuce.
Maganan ka na cewa ba ka san cewa ammunition ne yake cikin wannan manjan ba, ba gaskiya ba ne. Ka san dalili? Bayan kun zo nan, lokacin da ka ga ma'aikata sun zo, ai zuwa kai ka shige cikin toilet.
A'a. A lokacin da sun ka zo, shi wannan ina wurin gidan mota. Hanni mun ka riƙa mu haɗin da an ka kawo nan ya. Ni riƙa musu. An ka aza musu kaya.
To, na ji.
Duk a lokacin da sun ka zo, har mota, kafin motar su ta zo, har mu zuwan motar su, duk ina nan gindin.
Ka san dalilin sa na gaya maka cewa ka san komai ne yake ciki? Lokacin da aka kawo ka nan, da na tambaye ka, cewa kai sam wannan kayan kai baka san da shi ba. Sam ba naka bane. Kai baka san wanda ya ɗauko shi a cikin mota ba. Amma da na ɗauke ka na shiga da kai ofis nawa, na yi interrogating ɗin a cikin ruwan sanyi, ba duka aka yi maka ba, komai aka yi maka ba. Sanin makaman aiki ne kawai aka nuna maka. Kai yarda da kanka cewa naka ne, ga kuma inda ka fito da shi. Kaga gudun da ka yi ka ɓuya a lokacin, kaga ka san abin da yake cikin jakan nan, shi yasa ka gudu ka ɓuya. To, kun dai da abu ya kasance, kuma kamar yadda ne muku bayani, za mu miƙa su a hannun sojoji, su ma su je su fara. Sojoji daga can in sun gama, su ma za su ba DSS, saboda abun mai faɗi ne. Sun daɗe suna cutar jama'a, sai yanzu ne Allah ya ba CPG sa'a suka kama shi. Don haka za a ci gaba da bincike. Abin da ke faruwa a cikin jihar nan, kowa ya san cewa akwai waɗanda suke ɗaure ma waɗannan yaran gindi, kuma dole ne sai an gano su, a tabbatar da sun je wajen hukuma, an hukuntar da su kamar yadda doka ta tanada. Thank you very much.